So you can begin, Ma.
To, sunana, to, a taƙaice dai sunana Elizabeth. Farkon sunana shine Elizabeth Ajayi. Kafin na yi aure zuwa Ogundeko. Ni kuma jika ne na Mama Milkatu. Mama Milkatu ita ce uwar babana. Kuma Mama Milkatu ta ɗauke ni tun ina da shekara 2. Ita ta goye ni. Ina tare da ita, ba mu rabu da ita ba har sai da ta mutu. To, ita Mama Milkatu sunanta Mama Milkatu Ajayi. Yauwa, ita daga Chad take. Irin waɗanda aka lokacin yaƙi aka kwaso su zuwa Maiduguri. Daga nan Turawa suka karɓe su daga Maiduguri suka kai su Umaisha a Nasarawa State a yanzu. Suka buɗe musu makaranta a Umaisha. Daga nan suka kai su Wukari. Daga Wukari suka kai su Ibi. Daga Ibi zuwa Wushishi, Niger State. To, Mama Milkatu dai mai wa'azi ne. Don yawancin churches na ECWA, ƙasar Gwari, su Dikko, Karu, Yelwa, Tawari, ita ta buɗe majami'a na missionary na church a wurin. Su Kaltungo, ƙasar Maguzawa wa'azi, aikinta kenan bishara. In za ta tafi bishara, bisa ga dai ni yadda na yi wayo na gansu da mijinta, kakana bai taɓa hana ta zuwa wa'azi ko sau ɗaya ba. Cikin wata da kyar za ta kasance a gida ko kwana 2 saboda aikin bishara. Daga nan kuma lokacin bayan Good News Church, asibiti ne na kutare, waɗanda daga wurin aka kwashe su zuwa Niger State, Rafin Sarkin Fawa, aka ajiye su a wurin. To, mama ta ci gaba da aikin bishara har lokacin da ta tsufa. Amma kafin ta tsufa, bisa ga tarihin da na samu daga bakinta, sun yi aiki da shi wannan Dr. Sterry, kuma suna kiran shi Bature mai magani. Mu dai ba mu san shi ba, don an haife mu a baya, mun girma ba mu sani ba. So bisa ga tarihin da muka samu, kakana tana aikin bishara ɗin nan, su tafi kasuwa su yi wa'azi, su je ina su yi wa'azi tare da wannan bature, shi kuma likita ne. To zan iya tunawa ta gaya mun cewa wannan bature ya yi wani annabci a kan mutum guda biyu. Na farko wani Bahaushe ne a Kano, ana ce da shi Baba Malam Fari. Na biyu kuma shine Baba Paul Gindiri. A bisa ga yadda dai mu muka sani kuma yadda mama ta faɗa. Don ni mai son karɓan tarihi ne, da shike ni na zama 'yar tsohuwa, ina bukatan sami tarihi daga gare ta, kaka yaya kika yi rayuwanki? Kuma tana faɗa mini cewa wannan bature ya yi mata annabci, ya gaya mata annabcin nan akan ta ci, ita mai wa'azi ce kuma mai addu'a ne, kuma mamana, kakana mai bayaswa ne, don tana sha'ani da Yahudawa. Har mama ta mutu, in ka ba ta kuɗi kyauta, za ta cire wanda za ta aika zuwa aikin bishara na Yahudawa. So, ya yi mata wannan, ya gaya mata da Malam Fari da shi Baba Paul Gindiri cewa za ta je wa'azi a Kano, akwai Bahaushe da zai tuba a hannunta a ECWA Church Bishara 1 na Kano. Amma zai yi aiki, daga baya zai yi musun sanin Yesu. Kuma haka ya zo ya zama, har ma gidajen da missionary suka saya domin aikin bishara, baban nan ya ƙwace, domin da sunan shi aka sayi gidajen nan. To mama tana jira, tana jira dai ta ga wanda Wannan ruya zai faɗo a kan shi, sai ya faɗo a kan Baba Paul Gindiri. Zan iya tunawa ina primary ko 4 ne ko 3,